Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu yanzu Allah ya yi wa ɗaya daga cikin mahajjatan jihar Kaduna da ba su dawo ba rasuwa. Kamar yadda muka samu rahoton daga Umar Shehu Zaria, wanda ya wallafa a shafinsa na sada zumunta cewa ɗazu kenan yayin da aka gudanar da jana'izar ɗaya daga cikin mahajjatanmu na jihar Kaduna, wato Hajiya Maryam Ahmad daga ƙaramar hukumar Igabi. An dai yi jana'izar tata ne a masallacin Haram da ke Makka a ƙasar ta Saudi Arabia. Jana'izar tata ta samu halartar shugabannin alhazai na jihar Kaduna, inda aka yi komai a kan idonsu. Allah ya ji ƙanta da rahama, ya kyautata namu ƙarshen, amin. Tabbar rasuwa irin wannan rasuwa ce mai ɗaga hankali, musamman ma ga iyalan waɗanda suka yi rashin. Sai dai a gefe guda kuma abin alfahari ne da farin ciki a ce mutum ya rasu a yayin ibadar Allah a ɗaki mai tsarki. A nan mu ma muke addu'ar Allah ya ji ƙanta, ya gafarta mata, ya sa aljanna ce makoma, amin summa amin.